أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin darussanmu da muke yi na halaka da muke bayarwa na sha'anin tasawuf da sufiya, yau in Allah yarda a wannan halaka za mu ba da bayanai akan wannan inwani. Wannan inwanin shine at-tasawuf wa ta'ayush silmi fi Borno, wato sufanci da zaman lafiya a Borno. Kafin mu fara bayani akan haka, ya dace mu ɗan ba da bayani kaɗan a yadda musuluncin yake a Borno. Musulunci ya shiga Borno, ƙasar Borno, cikin ƙarani na farko na hijiriya. Amma wannan shigan ba shigan da za a ce wanda gwamnati ta karɓe shi a zaman addini ma ƙasa, addini ma al'umma ba. Abin nufi, ya shiga afradan malamai ɗaya biyu, attajirai Larabawa da sauran mutanen da suka sa musulunci a Borno ɗaɗɗe, amma bai zama addini wanda gwamnati ta karɓe shi ya zama addini ma sarakuna, addini ma al'umman ƙasa, sai a shekara 1095 miladiya. Kusan yanzu za mu ce musulunci yana kusan shekara 1000 ba wani abu, wanda awwal farko wanda ya musulunta cikin sarakuna Almai Abdul Ibn Abdullahi, wasu kuma suka ce Muhammad ibn Abdullahi, wasu kuma suka ce ba hakan ba, shine Mai Homme Julme. A zamaninsa akwai wani mashahurin malami ana ce mishi Muhammad ibn Mani, ya kasance a cikin daular musulunci ta Borno a wannan lokacin. Ya yi ƙoƙari ya karantar da sarakuna, ya yi ƙoƙari ya karantar da al'umma, ya yi ƙoƙari ya kafa musulunci, ya yi zamani da sarakuna guda biyar, wanda a cikin tarihi aka nuna cewa ya yi shekara 120 a cikin daular musulunci ta Borno. Daga nan musulunci ya zama shine addinin jama'an Borno. Musulunci ya zama shine addini wanda za a gudanar da hukunce-hukunce da shi. Musulunci ya zama shine addini na ɗaya na farko a cikin mamlakar Borno. A yanayin haka, lugha Arabiyya, Arabic language, yaren Larabci, shi ya kasance yaren da ake amfani da shi a matsayinsa yaren addini, a matsayinsa yaren fatauci, a matsayinsa yaren siyasa, a matsayinsa yaren huɗuba, a matsayinsa yaren jama'ar musulmai na Borno. Daga nan ana ta tafiya, aka samu maluma da yawa, ƙwarai da masu yawan gaske. Ɗaya daga cikinsu Sheikh Umar Masfarma, da kuma Sheikh Al-Yamani, da kuma Sheikh Abdulrahman Ajirmi, da kuma Sheikh Tahir Fairamma, da kuma Al-Qutb Al-Barnawi Abdullahi, da sauran maluma wanda suka bi tarihin Borno da silsilarsa, suka zama su ne manyan maluma wanda duniyar Afirka take amfani da su Duniyar Afirka ta zama almajiransu, duniyar Afirka ta karanci littattafansu, suka amfana da su, amma a Afirka kaɗai ba, hatta fil alam al-khariji, kamar ma Misra, Shurbu Zilal, wanda shi Shehu Ajirmi ya rubuta, an samu wani malami Mustapha ya yi sharhansa, ya yi bayaninsa da sauran ababen da suke tattare da ayyukan musulmai, da ayyukan muminai, da ayyukan malamai da suka kafa addini a wannan daular. To, a tafiyan nan take tafiya, sarakuna, ake samun sarakuna masu ilimi, sarakuna waliyai, sarakuna salihai a cikinsu, wanda su suka taimaka malamai, suka kafa harkan addini, suka kafa harkan shari'a, suka kafa harkan karatu, suka kafa harkan littattafai da sauransu. Wannan tafiya ta yi tafiya, za mu iya ba da wa'yansu sarakuna wanda za mu iya ba da misalai da su. Za mu ce wannan malaman gaba ɗaya sufaye ne. Ba a san wani malami wanda ba basufe ba a cikin tarihin Borno. Sannan kuma sarakunan da suka yi zamani da wannan malaman, su ma malamai ne, masana ne, masu haddace Ƙur'ani ne, kuma sufaye ne. Zan ɗan ba da misali a ciki, kaman Sarki Mai Sulum Bukar bin Sulum bin Bukar, wanda ya rasu a shekara 1220, da kuma Mai Hamdun bin Dunama, wanda ya rasu a shekara 1731, da kuma Mai Ahmad bin Ali, wanda ya rasu a shekara 1810, da kuma Sarki a Sheikh Sultan Al'imam Muhammad Al'amin Alkanemi, wanda ya rasu a shekara 1837, da kuma Shehu Garbai, wanda ya rasu a shekara 1922. Wa'annan maluma ne, sarakuna ne, waliyai ne, salihai ne. Balle ma shi Shehu Garbai mahaddacin Ƙur'ani ne ma. To haka tafiyar take tafiya, ba a san wani abu ba a tarihin Borno in ba malaman sufanci ba, ba sarakunan sufanci ba. Gaba ɗayansu sufiya ce, malamai ne, bayin Allah ne, salihai ne, waliyai ne. A haka ake tafiya. To, yadda kuma ake samun zaman lafiya a Borno abu ne wanda za a buga misali da shi, har ma hatta ma ana ce mata Borno Home of Peace, ƙasa na zaman lafiya. A wannan yanayi aka samu maluman da suka taimaka addini, maluman da suka kafa addini, sarakunan da suka taimaka maluma, ake yada addini ba ma a Borno kaɗai ba. Kafin ma a ce Najeriya, in an ce Borno ana nufin daga Sahara zuwa har daulat Mali. Hatta ma ana cewa distance, wato faɗin ƙasan, ya kai kilomita 28, a yanda shehinmu Sheikh Sharif Ibrahim Saleh ya faɗa a littafinsa Hayatul Arab wa Imperatoriyat Kanem Borno. Ala kulli halin, a wannan yanayin, a wannan tafiya ta zama ƙasa ce ta Ƙur'ani, ƙasa ce ta ilimi, hatta ana buga sunan, misalin sunanta. Idan mutanen da suke Kamarun, Chadi da Sudan, in sun ce za mu je yamma, suna nufin Borno, saboda a zo a karanta Ƙur'ani, a haddace shi, a karantar da shi kuma daga baya. Annabi kuma yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi inganci, mafi alheri, mafi kyawun hali, mafi zama shine mutumin kirki a cikin al'umma, wanda ya haddace Ƙur'ani ko wanda ya karanta Ƙur'ani kuma yana karantar da Ƙur'ani. Haka mutanen yamma, ka kama daga Kano, Jigawa, duk da cewa ita ce a cikin Kano a da, Jigawa, Kano, Bauchi, nan ka je a Katsina, Gusau, amin nan Zamfara, ka je har Sokoto, Kebbi, idan su ɗaya daga cikinsu ya ce zan je gabar, ana nufin cewa zai zo Borno saboda ya karanta Ƙur'ani, ya haddace shi, kuma ya koma ya karantar da al'umma a can. Ta zama santa ce ta mahaddatan Ƙur'ani. Hatta yau, hatta zamanmu na yanzu a wannan lokacin, in dai aka samu mutane sun kai 10 a tare, to a cikin society namu, a cikin community namu na mutanen Borno, za a samu mutum huɗu ko uku ko kusan biyar, in ba dai za mu ce muna jin tsoron mubalaga ba, da za mu ce kusan biyar mahaddatan Ƙur'ani ne, matasa ne masu haratu, masu haziƙanci a wajen karatu da karantarwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma ta fannin ilimi kuma, maluma sukan zuwa nan su yi karatu a cikin daga hannayen malaman Borno, su koma, wanda zai je Kamarun, wanda zai je Chadi, wanda zai je Sudan, daga nan Borno za su yi karatu su je su can su karantar da al'ummarsu. Ko kuwa mutanen yamma su zo su yi karatu a hannayen malaman Borno kuma su je su karantar da al'ummarsu can ta fannin ilimi. Sheikh Abdullahi bin Fodio yana cewa cikin littattafansa, idan ya ce shaikhuna, yana nufin Sheikh Ibrahim At-Tahir Fairamma da sauran ababen da malamai suka tashi yi da su. To, sai mutum watakila wani zai yi tambaya, zai ce, to yaya aka ya kasance an ce sufaye kuma ga ɗariƙa, me ake nufi? Watakila mutum ba zai iya bambanta tsakanin biyun nan ba. To bari mu bambanta ma ka ji. Idan an ce mutum basufe, ba sai lalle lalle yana kama wata ɗariƙa ba. Duk mutumin da yana da zuhudu, duk mutumin da yake da zuhudu, yana jin tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, yana aiki da littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masoyi ne na Annabi haƙiƙatan, kuma duk ayyukan da yake yin su saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala kawai yake yin su don ya samu yardar Allah, kuma yana yawan ambaton sunan Allah Tabaraka wa Ta'ala, wannan mutumin yana da rabo a cikin sufanci. Yana da rabo a cikin sufanci. Domin a da can ai ana ce musu zuhadu, daga baya ne aka zo aka ce musu sufiya. To idan ka ce musu sufiya, ko ka ce musu zuhadu, ko ka ce musu malaman halin halaye, ko ka ce musu malamai nagari, kowane irin suna ka ba su, su ne sufiya. Ba bambanci. Duk wanda yake da rabo a cikin rayuwar duniyarsa saboda ya samu lahira, yana da rabo cikin sufanci. Domin al-islamu islamun wa imanun wa ihsanun, wal ihsanu shine an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. A haka ake ta tafiya har aka zo aka samu rabuwar mamlaka. Da mamlaka Saifiya ce wanda ta ƙare kusan alif 1811. Daga nan ta samu canji, Allah ya canja harkar mulkinsa, ya komar da shi daga cikin hannun 'ya'yan Bani Saif bin Yazin zuwa 'ya'yan Al'amin Alkanemi, wanda har yau su ne suke shugabancin harkar mulki wanda ake ce mishi mulkin gargajiya a Borno. Daga Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Kanemi, wanda ya rasu shekara 1837 zuwa yanzu, aka shiga harkar daula Kanimiyya. Idan kake so ka samu bayani a haka, akwai littattafan tarihi da yawa wanda za ka iya zuwa ka koma ka karanta saboda ka samu bayani cikakke. Zan iya baka waɗansu references, zan iya baka waɗansu littattafai wanda za ka iya koma saboda ka samu binciken wannan abin da na faɗa maka. Na ɗaya, akwai littafin shehunmu Sheikh Sharif Ibrahim Salih radiyallahu anhu, littafinsa Al-Islam wa Hayatul Arab fi Imbratoriyat Kanem Borno, wanda ya rubuta shi shekara 1969, aka buga shi kuma wajen 70 da wani abu. Wannan shine farkon littafin da aka rubuta shi a wannan lokacin namu na ƙarnul 20 a zamanin maulanmu Sheikh Islam Sheikh Ibrahim Saleh. Akwai littafi na Dr. Ibrahim Turhan, Tarikh Imbratoriyat Kanem Borno, Shi ma littafin yana nan, za ka iya koma ka karanta wannan tarihin da na gaya maka. Akwai littafi a Borno fi Ahdil Usra al-Kanimiyya na Abu Shu'aishi, shi ma ina nan, za ka iya koma ka duba ka tabbatar da wannan. Akwai Da'iratul Ma'arif al-Islamiyya na Ahmad Shakir, yana ɗan ɓarai a ciki wanda ya rubuta, shi ma za ka iya duba wannan magana da na gaya maka daga wajen feji 527 zuwa 550 da wani abu. In ka duba za ka zo ka samu tarihin maganan Borno a ciki da sauran littattafai da wanda aka rubuta su a cikin wannan tafiyar ta musulunci a Borno. To, a nan sai muka samu maganar ɗariƙa ta shiga. Ɗariƙa wanda ta fara shiga a tarihin Borno ita ce a ɗariƙa Alƙadiriyya, wanda Sheikh Yusuf Alƙarƙari yana binta. Yusuf Alƙarƙari wanda ya yi zamani da Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Kanemi, shi yana wannan ɗariƙa ta Ƙadiriyya. To za mu iya ce ɗariƙa Ƙadiriyya ita ce farkon ɗariƙar da ta shigo Borno. Sannan kuma shehun mu Sheikh Sharif Ibrahim Saleh ya ba da labarin cewa kakanninsa akwai daga cikinsu wanda suke cikin ɗariƙa Ƙadiriyya. Sannan kuma daga baya, bayan ƙarnul 20 ya ɓullo, Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo zamanin da kuma ɗariƙa Tijjaniya ta shiga Borno, ta kafu fil qarn, musamman ma a cikin wannan ƙarnin 20 wanda ya gabata kamar shekara 17 da suka wuce. Wannan ƙarnin 20, akwai wani littafin da ni na taɓa rubuta shi da kamar shekaru 4-5 da suka wuce. A cikin littafin bincike nuna mini wato ƙarni-ƙarni da suka gabata na tarihin musulunci gaba ɗaya, ba a samu ƙarni mai dimbin yawan alheri da albarka, mai dimbin masana malamai wanda suka taru a lokaci ɗaya ba, ba a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya da ci gaba ba kamar alƙarnul 20, abinda bincike na ya nuna mini a cikin littafin na wanda yanzu nan gaba wataƙila in Allah ya ba mu iko mu buga shi, Al-Islam wal Lugha al-Arabiyya fi Borno. A ciki na faɗi wannan maganar. To ƙarnul 20 da ya zo, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wa Borno alherai da yawa wanda ba za mu iya tattare gaba ɗaya mu faɗe su a wannan lokaci ba. Na farko, aka samu a ƙasar Borno, tana cikin Najeriya, a ƙasar Najeriya aka samu aka fidda mai, arziki ya ɗan yalwalta. Na biyu, aka samu ilimi wanda malamai suka samu cuɗanya da malaman waje wanda suka yi tasiri sosai a cikin wannan ƙarnin na 20 na Borno. A cikinsu ɗaya daga ciki na farko, maulanmu Sheikhul Islam Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. Shehi ne, sharifi ne, mahaddacin Ƙur'ani ne, muhaddis min at-tiraz al-awwal, first class muhaddis a duniya, wanda ba wai Borno ba, ba Najeriya ba, duniya gaba ɗaya ta san shi, ta san iliminsa. Malamai ne, masana ne wanda suka auna shi, suka yarda da iliminsa, suka kuma bi shi. Shi Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, wanda aka haife shi a shekara 1937, Allah ya ƙara mishi yadda, Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya ba shi lafiya da tsawon lokaci. Bawan Allah nan yayi wa al'umma, ba zan ce mutanen Borno ba kaɗai, yayi wa al'umman musulunci aiki. Aikin da yayi wa al'umma bayan rasuwansa da shekara ɗirrai, mutane ba za su taɓa manta da alherinsa da ayyukansa wanda ya yi wa al'umma gaba ɗaya, ya yi wa kuma addini gaba ɗaya. Kaɗan daga ciki, ya rubuta littattafai sama da 400, wanda tarihi bai nuna mana ba akwai malamin da ya rubuta a wannan lokacin da muke ciki ko kuwa na gabata. Bai nuna mana cewa akwai malamin da ya rubuta littattafai sama da 400 ba, sai Sheikh Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu. Wannan turas, wannan zakhira, wannan alheri, wannan ilimin ba ma kansa ya rubuta ba, Ba ma mutanen zamaninsa ya rubuta ba, ya rubuta wa al'umma ne wanda za su zo bayansa da bayan almajiransa in sun tafi ma da shekaru ɗirrai masu zuwa. Abin da yake bambanta shi cikin harkan iliminsa shine gazara, shine ɗimbin yawan ilimi, kuma tafannun, ya san wannan ilimin, ya san wancan ilimin, ya san wancan ilimin. Hadith, mustalah, alquran, التفسير، الفقه، الأصول، البلاغة، النحو، العروض، الأدب، التوحيد، da sauran tasawuf, da sauran fannoni wanda shehi ya rubuta, ilmul falak, ilmul jughrafiya, da sauran fannoni wanda shehi ya rubuta a kansu, wanda malaman duniya suka yadda da wannan. Hatta Misra a 1992 suka bashi Wisam al-Kuttab min ad-daraja al-ula, wato aka bashi, wato me za a ce mishi da Hausa, an bashi wato yabo, ko kuwa zan ce karramawa na daraja na ɗaya marubuta cikin addinin Musulunci da sauransu. A Syria ma haka aka yi a 19, in ban manta ba, 1997. A abin nan, a Pakistan aka yi, a Misra aka yi, a Morocco aka yi. Ga nan dai ababe da yawa wanda suka tattare da tarihin Sheikh Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu. To, malamai kamar su sauran malamai, Sheikh Ahmad Abul Fatihi, Sheikh Abubakar Miskin, Sheikh Sharif Tijjani, Goni Abdullahi, Goni Madukolo, Gonimi da sauran maluma, duk sun yi ƙoƙari a harkan tada Musulunci da kuma samun lafiya da zaman lafiya ga a cikin garinsu da kuma sauran garuruka na kusa da su. Malaman ƙasashen da suke kusa da Borno, malaman Chadi da malaman Cameroon da malaman Nijar da kuma malaman Najeriya, yawancinsu malaman wa'annan malaman da muka ambata su da wanda ba mu ambata su ba. Idan aka zo ana maulidi, idan ka tsaya ka duba yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa Borno wannan maluman, zan ce a ƙasashenmu na Afirka da wuya ka samu masana, waliyai, salihai, ma'abotan ilimi, ma'abotan tasawuf, ma'abotan rubuce-rubuce a wannan zamanin namu fil qarnil 20, zan ce a Afirka ma zai yi kaɗan in ba mu ce babu ba. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo wannan sanadiyar, kuma yawancin malaman kansu a haɗe, tafiyarsu a haɗe, ko kuwa zan ce duk maluman tafiyarsu a haɗe, kansu a haɗe, almajiransu a haɗe, kuma wanda suke bi Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To, da ɗariƙa Tijjaniya ta shigo Borno a wannan ƙarni wanda muka ce alƙarnin 20, wannan maluman suka gina masallatai, suka gina makarantu, suka wallafa littattafai, suka haɗa kan almajiransu, suka kawwana zaman lafiya a Borno. Ba a taɓa samun wani ɗariƙa wanda take da suna a Borno in ba ɗariƙa Tijjaniya fil qarnil 20 ba. Sannan kuma ba a samu wa'yansu malamai wanda za a ce malamai ne za a kiran sunansu kuma za a iya kwatanta su da wa'annan a tarihinmu na ƙarni na 20 a wannan lokacin da ya fice. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba Borno wannan alherin. Amma ababen da suka faru daga baya, in ka tambaya, yawanci abin da ya kawo su furqa, rabe-raben kawuna, da kuma kullu hizbin bima ladaihim farihuna, da kuma duba cewa musulmi ba a bashi hurmar addini ba, da sauran ababen da suka jawo wannan matsalar. Amma ko in Allah ya yarda za a koma gidan jiya, za a samu zaman lafiya, kuma za a ci gaba da harka inda aka tsaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ba mu lafiya da zaman lafiya da alheri da albarka, kuma Borno ta koma ta zama ita ce manara ta Ƙur'ani, haskakawa ta Ƙur'ani, haskakawa ta ilimi, haskakawa ta sufanci, ba ma a Najeriya ba, A duniya baki ɗai. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah yana da ikon yin haka. Ina fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala zai karɓi addu'anmu kuma zai ba mu lafiya da zaman lafiya da kuma ci gaban addini, insha Allah. Shukran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.